Assalamu alaikum. To, na san kun saurari wannan bidiyo, kuma da yawa daga cikin ku za ku ji wani iri, musamman mata, za ku ji babu daɗi. So ni ina da ra'ayi da ya saba wa na malam gaskiya, duk da dai duba da cewa malam malami na ne, kuma sannan ina girmama shi kuma ina ƙaunarsa, kuma ba zan daina ba. Dan malam ya faɗi wani abu da ya saba wa ra'ayin wani ba laifi ba ne ba, ra'ayinsa ya faɗa. Amma ni a fahimta ta ina ganin tabbas mace duniya ce. Idan kana da mace kana da komai. Ko baka da kuɗi, in kana da mace ka samu duniya, because Allah ya haɗa ka da abokiyar zama ta gari, ko baka da kuɗi za ka yi rayuwa, ko baka da mota za ka yi rayuwa, ko baka da gidan zama, in kana da mace ta gari za ka samu rayuwa mai amfani. Kuma daga cikin darajojin mata da Allah ya musu, ko kuma daga cikin ɗaukaka da mata da Allah ya wa mata, shine halittar farko a duniya, babanmu Annabi Adamu, Allah bai bashi mota ba, Allah bai bashi jirgi ba, Allah bai bashi wani island ko wani dragon da zai ringa hawa ba, sai Allah ya bashi ya mace. To tell you cewa mace ita ce duniya, mace ita ce rayuwa, mace ita ce daɗin komai. Duk abin da za a baka a duniyan nan, wallahi idan ba a baka mace ba, wallahi you are incomplete. Shi sa da dama za ku ji malamai suna cewa kai ko sallah ma kakkabu wanda ba shi da aure. To tell you cewa mace duniya ce. Sannan kuma batun cewa farjin mace shine yafi komai muni a tare da mace, ni a gani na ba haka ba ne. Ni a gani na abin da yafi komai muni a jikin ɗan adam shine bakin da baya ambatan Allah, bakin da yake baɗala, bakin da yake rashin kunya, bakin da yake fasikanci da batsa, shi yafi komai muni. Gaban mace wallahi yana da kyau. Eh, tabbas zaka ga wani yafi wani, saboda haka Allah yake lamarinsa. Wata za ga tafi wata kyau a fuska, wani yafi wani kyau a fuska, haka Allah yake lamarinsa, jarrabawa ce. Amma ba a ce yana da muni ba saboda jini na fita ko saboda fitsari na fita. Mu ma maza ai jini na fita in baka da lafiya, mani yana fita, mazi yana fita, wadi yana fita, komai yana fita, fitsari yana fita. So don haka kaga ba muninsa ne sa ake rufe shi ba, ana rufe shi ne saboda Allah yana son a suturta shi don tsiraici ne. Da yawa daga cikinmu da za a bari a bayyana tsiraici, za mu ringa zama kamar akuyoyi ne akan hanya. Kuma shi tsiraici ai ba nan kaɗai ne tsiraici ba, ai gurare da yawa a jiki ma tsiraici ne. Cibiya tsiraici ce, mama tsiraici ne, da dai sauransu. So ni ina ganin faɗan waɗannan kalamai zai iya sa mata su ji babu daɗi, kuma domin gaskiya ba haka ba ne. A wannan ra'ayi da malam ya faɗa gaskiya ba haka ba ne. Ni I disagree da abin da malam ya faɗa, kuma ina ganin cewa mata sun wuce wannan abin nan ɗin, kuma duk wanda Allah ya ba wa mace ta gari, shi Allah ya ba wa duniya. Maganan gaskiya kenan. Ko so ake a tozarta malam? Ɗaya daga cikin matsalolin da muke fama da shi mu musulman duniya gaba ɗaya ma yanzu shine ba ma son a nuna illan malamin mu, ba ma son a ce malamin mu yayi kuskure, ba ma son a nuna wani tawaya tare da malaman mu. To abin tambaya a nan shine, malaman mu annabawa ne, ko malaman mu Allah ya kaddara cewa su ba sa kuskure a rayuwarsu? Ina son na ba mu wasu misalai guda biyu. Malam Jafar, Allah ya ji kansa, wallahi ni ganau ne ba jiyau ba, malam ya sha ba da fatawa bayan shekara 2, shekara 3 a cikin wa'azi. Malam ya ce shekara 3 baya na ba da fatawa akan kaza, kuma na gane ba gaskiya bace ba, na yi kuskure akan ta, da ya ga sabuwar fatawa na canja. Ibn Taymiyyah, ga wanda suke karatu a cikin ku, kun san cewa Ibn Taymiyyah na da wani littafi wanda ya warware fatawa sama da guda 200 wanda ya bayar a lokutan sa na malanta, wanda yanzu mentality ɗinsa ya canja, ya zo ya kawo wannan ya gane cewa ya yi kuskure a wannan lokacin. Da haka mu ringa ɗauka cewa ma malaman mu ba za su yi kuskure ba, shi ma wannan kuskure ne akan kansa. Ku yi haƙuri idan akwai wanda abin nan ya so samu rai, wallahi ba burina ba ne na ɓata malam, burina shine na wanke malam daga wancan kuskuren da aka yi. Kuma da ba wai na sauka akan ra'ayina ba ne ba, a'a, ina nan akan ra'ayina na cewa malam abin da ya faɗa bai kamata ba, amma kuma na sauka daga ra'ayin cewa in posting bidiyo din saboda me? Saboda a samu maslaha a cikin al'umma. Amma duk wanda yake ganin an wa malam ba daidai ba yayi haƙuri, amma
Abin kashewa da sutura, kun ji yan uwana, da ya je bai mai da hankali ba, babu.